بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبقير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makagi Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da dasa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da mu ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu kan sawaba, ya ɗare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwan mu daga mu Allah ka yi mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah shi masa kuma da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an ra'i Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Nisa, ma aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 139. A yau muna 26 ga watan 9, 2024, wanda ya daidai da 23 ga watan Rabi'u Awwal 1446, zama na 119 a wannan sura, zama na 35. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 140. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم.
Na'am.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatun da muka gabata muna bayani akan munafikai masu nuna soyayya da ƙauna ga arna, wanda Allah ya kuti masu imani kada su jibinci arna da soyayya da ƙauna. Har Allah yake tambaya, girma kuke so a wajensu ne? Allah to adda girma. To Allah ta'ala yake ci gaba da bayyana mana munafikan Allah da mulkahirai sun yi tarayya ga suka da faɗa da addinin Allah ta hanyar sukar da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kai tsaye ko kaikaice, ta yi za su faɗi wasu maganganu Wa'anda suka ne ga addini ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake jan kunnen masu imani in sun ji arna da munafukai da zindiƙai suna irin wannan cece kuce ga addini ko ga suka ga addini, kar ka zauna ta da suwa. Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara yadda da shiya, ya ce wannan aya ta yi daidai ga dukkan wani ɗan bid'a da mai haddasa wani al'amari daga nan har tsayin kiyama, wa'anda babu masu izgili ga ayoyin Allah kamar 'yan bid'a, su ɗaure maƙarya gindi su ba ta wurin zama, kuma su jingina kansu ga sunna, amma su maƙiyan an sunna ne. Allah ka shaida mu. Allah ce wa qada nazzala alaikum fil kitab, ya kuma su imani, an saukar a gare ku ga littafin Allah. Abin da ya sauka a littafin Allah, Allah yana gaya muku an idza sami'tum ayatin lahi yukfar biha, idan kuka ji ayoyin Allah ana kafirce musu, ana maganganu na ɓatanci ga ayoyin Allah ko ga annabi kansa ko ga addinin musulunci, wa yastahzi'u biha, ana izgili gare su, madadin a girmama su, a mutunta su, a ba su daraja da Allah ya ba su, to sai aka zan waɗannan ayoyin Allah izgili aka yi da su, ana suka gare su. Fala taq'udu ma'ahu, ku masu imani ku tashi ku bar wurin nan, ba wurin zaman ku ba ne. In suna son zaman ku, hatta ya fudu fil hadisi gairi, sai sun dawo wata magana wadda ba ta suka ga addinin Allah da addinin ku. Innakum idza mithluhum, lokacin da kuka zauna kun zan ɗai da suwa, domin kun yi tarayya ga abin da suke, kamar kuna son abin da suke faɗa ne. Dan ba ka zama da mai zagin ubanka, to idan ba ka zama da mai zagin ubanka, shi daɗa mai zagin addinin ka ya muni. Allah ce inna Allah dahir Allah ya kuma su imani ku sani duk wani munafikin Allah da yawa addinin Allah karan tsaye, yawa sunan manzon Allah cin kaca, matattara ta yi kuta. Shi ko Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina, Allah zai tattara dukkan munafiqai wal kafirin da kafirai fi jahannama jami'a, a haɗu ga baki ɗaya a jahannama. Allah shi kare mu. Wa qad bayyana Allah ta'ala, Allah ya bayyana mana fi ma anzala ilaikum, ga abin da ya sauka suwa muku, hukumuhu wa shar'ihi wa hukumuhu shar'i, hukumcin Allah shar'ance, inda hudurul majalisi, idan kun zauna majalisul kufri, mazaunar kahirai, wal ma'asi, da saban Allah, an idza sami'tum ayatin lahi, in kun ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yusta'zu biha, ana musu isgili, yustahanu biha, ana wulaƙanta su. Wa zalika anna alwajibi ala kulli mukallifin, abin da an wajibi ga kowane mai shari'a wanda shari'a ta hau mukallafi, fi ayatin lahi, ga ayoyin Allah, al-imanu biha, abin da au wajibi ga kowa shi imani da ayoyin Allah, wa ta'zimuha wa ijlaliha, da girmama su da mutunta su, wa tafhimuha, da darajanta su. Wa hadha huwa al-maqsud bi inzaliha, shine babban manufa ga saukar da ayoyin Allah. Huwa allazi khalaqa Allahu al-khalqa li ajlihi, don wannan ne Allah ya halicci bayu akan sa. Fa diddul imanu, kishiyar ko imani, kufur biha, kafirce musu. Wa diddu ta'zimuha, kishiyar girmama su, istihza'u biha, izgili da su, wasu hiqariha, da walakanta su. Wa yadkhulu fi zalikal, yana shiga cikin wannan injin mallan, mujadalatul kuffari wal munafiqina li ibdalil ayati llahi, rigimar da anna ke yi, suna ƙoƙarin suna jayayya sai sun bata ayoyin Allah, wa nasir kufrihim, da taimaka ma kafircin su. To duk lokacin da arna ke irin wannan, kar ka zauna da suwa. Wa kadhalika al mubtadi'un, haka dukkan yan bid'a ƙoƙarin su rusa addinin Allah da sunan manzon Allah, amma ta kaikaice, ala ikhtilafi anwa'ihim, a gwargwadon sabanin su. Akwai bid'a mai kai tsaye tana faɗa ga aqida ne, akwai bid'a kai tsaye tana faɗa na da wani aiki ta kawo ko wata suna ta kai faɗa da ita. To gwargwadon bid'ar ka da girmanta, gwargwadon barnata, gwargwadon faɗan ka ga addinin Allah. Fa inna ihtijajuhum ala batilihim, jayayyar yan bid'a da mushrikai da mabarnata da munafikai akan barnarsu, yatadammanu istihza'u bi ayati llahi, yana dunkule walaƙanta da ayoyin Allah. Duk lokacin da kana ƙoƙarin ka kare wata barna, kana faɗa na da gaskiya kuma kana faɗa na da ayoyin Allah.
Li'annaha la tadullu illa alal haqqi, don ayoyin Allah ba su nuni sai akan gaskiya. Kai ko yanzu kana faɗa naka kare ƙarya. Waltazamul illa siddiqan, ba abin da ya lizumci ga kowa illa siddiqan sai gaskantawa. Bal wa kadhalika yadkhulu fihi hudur al majalis al ma'asi, haka ya shiga halarta wuraren zaman saban Allah, wal fusuq da fasikanci, allati yustahanu fiha awamirallahi, wa'anda waɗannan wurare ana walakantar da umarnin Allah ne, wannan wayi da hana-hanansa, wa taqawmil hududihi da kutsawa ga dokokin Allah, allati hadda halin ibadihi, waɗanda Allah ya kafa su don bayansa. Wa muntaha hadha nahi, abin da a ƙurewa ga wannan hani, an qu'udu ma'am, kar ka zauna da suwa, hatta yahudu fil hadith li ghairihi, sai sun dawo ga wata magana wadda ba wannan ta kafirci ba da sabon Allah, ai gairal kufr bi ayatillah, ba maganganun da ka kafirce mu ayoyin Allah, wasu hiza'in bi hada izgili da suwa. Innakum idan, yayin da kuka zauna kuwa, in qa'adtum ma'ahum, in kun zauna da su, fi halatil madhkur, ga halin da aka ambata, kun zan mislum irin su, li'annakum raditum bi kufrin, don kun yadda kafircin su, wastihza'ihim, da wannan izgilin da suke yi kun amince, wa radin bil ma'asiya, wanda koyar da sabon Allah, ka fa'ilin laha, kamar mai aikata sabon Allah ne. Wallahi kai suna kace. Wal hasilu, abin sani, anna man hadara al majlisa, duk wanda ya halatta wata mazauna ya usullaha da aka saban Allah bihi gare, fa innahu yata'ayyinu alaihi al-inkaru alaihi, ya zan wajibi shi musu ga waɗannan abin da aka yi ka hana, ma al-qudrati in ka da iko, aw qiyam ma adamiha, ko kuma ka tsaya idan babu suka Allah. Fa inna Allah jami'ul munafiqina, haƙiƙan Allah zai tattara munafiqai fil jahannama jami'an, da munafiqai daga jakahari a jahannama gabaki ɗaya. Kama istama al-kufru wal walatin, kama suka yi tarayya ga kafirci da jibintan juna. Fala yanfa'ul munafiqul mujarrad kaunihim, bai amfanar munafiki kasancewa ta yi fi zahiri ma'al mu'minina, ai mutane masu imani ke bayyane, a wannan baya da amfani. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ka cewa yawma yaqulu al munafiquna, akwai ran da munafiqai za su cewa wal munafiqatu, da munafiqai mata, lilladina amanu, ga masu imani, inzuruna naqtabis min nurikum, ya ku masu imani ku dan jinkirta mana mu sano ga hasken ku, ila akhir ayat, zuwa ƙarshen ayoyi. Da haka munafuci ba inda yake tsamar da mai shiya ko ya fitar da mai shi daga halaka, illa in yana da rabo ya tuba mu Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ya ce:
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana ma hayyo masu imani munafikai yan huska biyu, in sun ga nasara ga hannun masu imani za su dora nuna da masu imani suke, kuma idan suka kahirai suke da nasara haka suke suna nuna ana tare su, abin da abba wasu wai suna wannan naka a rasa da aiba da su ba. Allah ce allazina yatarabbasuna bikum, wa'anda ke dako gare ku na mummunan abu, in kana lakum fatahun min Allah, idan buɗi daga Allah ya zo na nasara kuka ci garuruwan arna, ga ganima ga kaya an samu na yaƙi daban-daban, ƙalu zai ce alam na kuma akum, ya masu imani ai dama tare muke, ashe dama ba ku tare muke ba, ai bai kamata a manta da mu ba yanzu an samu ci. Sai Allah ya ce fatahun wa in kana lil kafirina nasibun, amma in kafirai suka samu wani kaso, Sai Allah bai ce maka kahire fatahun ba, saboda dukkatul Qur'an, zuryin tunanin Qur'ani, don kahiri ba na ci nasara ta ba nasara ta ba, dan dama ta an ka bashi na kwana biyu, domin kamar da Allah ce tilkal alyamu nudahulaha bainan nas, muna zagaye wa'annan nasara na wani bi ga masu imani, wani bi kahirai, amma dai ƙarshen al'amari na masu imani. Kalu zai ga akwai kuma kaso mai girma ga masu kahirai sun samu nasara, sai su ce alam nastahwiz alaikum, ashe ba mu ne ka jibanta muku muna ba ku labarin abin da ka faruwa ga masu imani ba? Ai mu ne ka ɗauko muku abin da ka faruwa. Wa namna'akum min almu'minin, mu ne ka kange ku ga masu imani. Allah ce wallahu yahkumu bainahum yawmal qiyama. Ku dai munafiqai kun yi kunya, don a ran kiyama Allah zai hukunci tsakaninku da bayu, ga ku ga masu imani, ga kahiran da kuka taimaka ma, ku gane ina na makoma ku take. Wannan damar da aka ba ma kafirai akan masu imani aka samu ɗan rabo yau, sai Allah ce ba dama ta ba ya masu imani. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, walan yaj'al sabila, Allah bai taɓa ba da dama ba akan kafirai ga kafirai alal mu'minina akan masu imani ba. Duk abin da kuma kafiri ya samu yan kawai yan kwana biyu ne, a ƙarshen alewa ƙasa Allah zai ruguza su. Summa zakara tahqiqul wulatul munafiqina lil kafirina, sannan Allah ya gaya mana tabbatacciyar magana na jibinta munafiqai ga kafirai, wa mu'adatihim lil mu'minina, da ƙiyayya su ga masu imani. Fa qala, sai Allah ce allazina yatarabbasuna bikum, masu jiran dakon mummunan makoma gare ku, yantazuruna halatan allati yasuruna alaiha, wa'anda ke saurara suna jiran wani halin suke tsammani ya faru gare ku, wa tantahuna ilaiha, inda za ku kai makurarku, min khairin aw sharrin, su ga mi aza ku samu na alkhairi ko sharri. Qad addu li kulli halatin jawaban, sun shirya ma kowane hali ansa. Idan ku ne adda nasara sun san abin da za su faɗa, idan kahire ne adda nasara sun san abin da za su faɗa. In huska biyu ne, bi hasbin nifaqihim, gwargwadon munafucin su, don ƙwarewa ka ga munafuci kuma ƙwarewa ka ga irin dubaru. Wa in kana lakum fatahun min Allah, idan nasara daga Allah ta zo kuka ci nasara, kuka Allah ya baku buɗi, qalu sai su ce alam nakum ma'akum, ai da ma tare da ku muke. Fa yadhharuna annahum ma'al mu'minin, suna bayyana cewa ai su tare da masu imani suke, zahiran wa baɗinan, bayan da ɓoye. Laisu min alqadihin wa ta'anin alaihim, su ba su taɓa suka ba da tozarta masu imani ba. Le sharakuhum, don su tarayya da masu imani fil ganimati wal fai, ga ganimar da aka samu da duke da aka samu. Wal yantasaru bihim, don su samu taimako gare su. Wa in kanu kafirina nasibun, amma in masu imani suna da wani kaso, wani rabon da sun ka samu wanda aka ta yaƙi aka samu, walam yaqul fatahun li'annahu la yahsulu lahum fatahun, dan kahiri bai da rabo, bai da fatahi, yakunu mabda'un li nasratihim mustamiran, wanda zai zama nasarar su dogagata. Bal gayatu ma yakunu, shi kahiri gwargwadon abin da ya samu ranan shikenan an ƙare, amma ba ya da dogewa. An yakuna lahum nasibun ghairu mustaqirrin, suna dai samun wani kaso ta rana a cikin nasara amma ba mai tabbata ba. Hikimatu min Allah, don hikima daga Allah. Wa in kana zalika qalu, idan suka ga kahirai su samu rabo su ce alam nastahwiz min alaikum, ashe ba mu ne majibintan ku ba, na tawalli alaikum, muna jibinta ku, muna ba ku labarin sirrin masu imani. Wa namna'akum min almu'minin, ba mu ne ka kange ku daga masu imani kada su kawo muku hari. Ai yatasawwa'un yatasna'una indahum, suna ƙoƙarin aiki gare su, bi kaffa aidihim anhum, na kama hannun masu imani gare su, ma kuda suna da iko. Wa man'ihim min almu'minina, suna kange masu imani zuwa kahirai, bi jami'il wujuhil man'i, suna bin dukkan hanya ta hana a yaƙi kahirai ta kowace huska. Fi tanfirihim, na kore masu imani, wa tashidihim fil qidhari, da sanya musu tsoro a wajen yaƙi, wa muzaharatul a'da'i alaihim, da bayyana da ƙiyayya kuma akan masu kahiran amma ƙaryata. Wa gaida zalika, da wani wannan mimma huwa ma'rufun minhu, wanda sananne ne ga munafiki. Munafiki dan huska bina da shi ya aka shan romorka a ci a baka labari In ya zo baka labarin makiyanka, ka shan hida mai huska, ka bashi da dabarma, shi tsaya ya kama tsaya ma labarin maki, kana jin daɗi, kuma naka na ya zo da dama. Ba wai son na ya kai ya ji komi ba, naka na ya son ya samu labarin. Da in bai baka labari ba, bai samun kyautarka, bai samun abinka, bai samun naka labari. Amma lokacin da ya tsagunta ma labarin maƙiyi, sai ka kamar da tare ake, ƙarya ne, baya tare. Wallahu ya hukumu bainakum, Allah ya ce kahire Allah zai hukunci tsakaninku da kuma munafiqai yawmal qiyama. Fa yajazul mu'minina zahiran wa batinan, ya sakan ka masu imanin gaske na bayyana da ɓoye, bil janna, da aljanna, Allah ka samu cikin su. Wa ya'dhibul munafiqina wal munafiqat, ya dinga azaba ga munafiqai maza da mata, wal mushrikina da wal mushrikat, da mushrikai mazan da mata. Walan yaj'al Allahu lil kafirina, Allah bai saka dama ba ga kahirai akan masu imani sabila, wata hanya ba, ai tasalludin wata la'in alaihim, ya ba su iko da ɗaukaka akan su. Bal la tazalu ta'ifatun minal mu'minin, ko yaushe ba a samu wasu jama'a na masu imani, alal haqqi, akan gaskiya, mansuratin, waɗanda an mataimaka, la yadurruhum man khadalahum, wanda ya bar su bai sa ya cuta musu, bai sa su ja da baya, wala man khalafahum, wanda ya saba musu bai sa suka dakushe ba, bai cuta musu ba. Wala yazalu Allah, kuma Allah bai gusa ba, yuhaddithu asbaban nasr lil mu'minin, yana farar da dalilan ba da nasara kullum ga masu imani inda baka tsammani, wadda fa'ida tunkuɗe tasallidul kafirina, dama ta kahirai ga aukan masu imani. Ma huwa mashhudun bil ayan, akwai abin da ido da ido an gani, hatta innal ba'd muslimin, har ya zan sashen masu imani, allazina tahkumun dawa'iful kafira, wa'inda shugabannin su kahirai na, kada baqu mutaharrimina la yata'arraduna li adyanihim, sun zama suna girmama masu imanin, ba su igita mu addini, suna kin addini, amma ga da mulki, amma yana jin shakkun kai ya taba addini, rigima da zai samu bai iya tarwanta. Wala yakun mustasghirina indahum, ba su ganin masu imani su walakanta su, bal hum izza tamun min Allah, masu imani in su riƙa addinin su, ko kahiri na shugaba, zai samu izza cikakka ga masu gare su. Walillahi alhamd, godiya ta tabbata ga Allah ga nasara da ka ba da addinin sa da kariyar da ya kawo addinin sa, awwalan wa akhiran, tun farko da ƙarshe, wa zahiran wa batinan, bayyana da ɓoye. Allah ka taimake mu. Allah ya ce:
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake buga mana wata siffa cikakkiya kamar su tam, wadda da ka gane ta ka tabbata munafikin Allah ne. Shi munafikin Allah, wai abin da yake gani, yana ganin wayo na hakawa Allah da masu imani, yana ɗauke hankalinsu, ai ba su gane wallahi. To in har ba su gane ba, shi Allah ya gane, ai ba san ba mutane da su ba. To shi Allah ya san ba ku da masu imani, ai ba san abin da muka kulla musu ba. To shi Allah ya san abin da kuka kullawa, balle ma masu imani yau da gobe sai Allah ya rinka da su, to howa ne ba na gaskiya na ba, ƙarya yake yi. Cikin maganganunka da aikinka Allah na tona asirinka. Allah ce innal munafiqina, su da dai munafiqan Allah sifar su, yukhadi'una Allah, yaudarar Allah, wa huwa yukhadi'uhum, Allah kuma yana yaudara su, yana dankwashe duk abin suka tara ya ruguza shi. Sai sun yi shiri, sun yi dabara, sun tanada, sun yi tsimi, ɗaya rana Allah ya ruguza dukkan aiki da suka yi a wuce gaba. Wa idza qamu ila salati, in munafiki ya tsaya ga sallah, kana gane munafikin Allah, qamu kusala, yana tsayewa ta dakarai da kasala, jin yake sallaga ya yi ma inda aka fi jodo, ga sauri, ga iyawa, ga sanin gajeren sura, har a ce akwai shaf shaf, yanzu yanzu ana karewa. In ma shi ɗaya ka sallah, sai ka ga dakari na sallah. Minti biyu ya sallami Allah ya ba habuta, yana so ya sun ba so bari. To duk wanda bai sallah ba minti 2, kai dan Allah ko babanka na sallah ta akwai yes ko no akwai, wallahi sai dai no. Cikin minti 2 fa Kayi karatu, kayi ruku'i, kayi sujjada, ka sake tashi, duk kayi raka'a huɗu, ka kalla mai minti 2. Ko babanka na sallar ka san babu ita. Allah ce to ɗabi'ar munafiki suna tsayawa wurin ibada Allah da kasala, kuma yura'una nasa, yan riyana, komai suka yi suna son a gani, ba su dan Allah. Allah ya ce yan siyasa mu na yanzu duk ba su yi galibin su ba su dan Allah, sai dai dan mi za a yi don a gani, a yi hoto, bidiyo, a watsa ma duniya. Har da ka ga yanzu masu kuɗin da Allah ya ta ya baka sutura, ka samu kuɗi, ka yi abu, wai za kai sai ka yi talla, Allah, Allah ga aiki na yi ma. Allah ka gwada ma kawo aiki, ko mi ka ba su wa kabba Allah wa kabba Allah da ya kage ka yayi ma abin da baka yi. Idon kaɗai a ɗai, ba magana idon ba, a bar idon, wannan ruwan da idon ka zagayawa a shanye su ɗai. Duk asibiti sai an wuce Ingila, wala ba samu su ba. In ma ana iya ma to abin gana za a maka balkori ba na gaskiya ba, kuma ga eka dan tsada. Amma kyauta Allah ya baka ido suna juyawa kullum sahiya, ruwan nan ɗai kana gane amfaninsu, balle gaɓoɓin jikinka daban-daban da aka baka. Allah ka shirya da muwa. Kuma munafikin Allah wala zikurun laha, bai zikiran Allah illa qalila, sai dan kadai ka tuna akwai Allah. Yukhbiru ta'ala anil munafiqin, Allah yana ba da labari ga munafikai bima kanu alaihi, na abin da suke akai ne min qabihi sifat, na mummunan siffa, wa shana'i samat, da mummunan sunaye ko kamanu, wa anna dariqatihim mukhadi'atullahi, ɗabi'a su, hanyar su yaudar Allah, bima azharu min al-iman, dan abin suke bayyanawa na imani, wa abdanu min al-kufran, da abin suke boyewa na kafirci. Zannu annahum yaruddu ala Allah, suna tsammanin suna tsira a wajen Allah, wala ya'lamuhu, su Allah bai sani ba, wala yabdihi li ibadihi, kuma Allah bai bayyana wannan abu ga bayansa. Wa hali anna Allah hadu'uhum, tare da Allah ya gama da su. Mujarradul wujudil hadhihi halin minhum, dalilin wannan yaudarar su Allah ya ƙara yaudar da musu, wa mashi'atuhum alaiha, da kuma kamannin da suke akanta, khada'uhum li anfusihim, yaudarar su ta koma makawunan su. Wa ayyul khadi'ul a'zam, wani mai yaudari na amma bai gina ma mimman yas'a sa'ayan, kaman mai ƙoƙari daka da waje, ya'udu alaihi bil hawan, amma zai dawo da kaskanci wa zillin da ta bayewa, wal hurmani, da haramta mai abin da ka faɗa wajen Allah. Ba a samu abin da aka so ba, girma ba komai, sai wuta a jahannama. Wa yadullu bi majarradihi ala naqsihi, yana nuni akan kasawa ta naqasansa, naqasi aqalli sahibihi, raunin hankalin mai irin wannan aiki wanda ya ce wai Allah zai wawayo har su jama'a bainal ma'asiyati, ta yadda ya hada saban Allah wa ra'aha hasana, kuma yana ganin abin da yake mai kyau na. Dan ka san munafikin Allah sai yayi barna ko ya ce wallahi don Allah nake ga aiki, billahi lazi Allah san hina nake, kuma wallahi ni ban da ne ko ba haka ba, sai wa za ka faɗa ma don Allah haka yi, shi Allah ai ya sani. Wa zannaha min aqalihi wa makarihi, kuma yana da to wannan hankalin nashi da tunane ne na dubara ta yi. Falillahi ma yasna'u jahal wal khuslan bi sahibihi, Allah bai gano abin da ya kaɓai gata aikatawa ba da ga ma'abucin wanga aiki, shi yana nan yana yin komi bai ba, kuma Allah bai san an yi komi ba. Wa man hada'ahu lam yawmil qiyamah, wane ne mafi jahilta kamar wanda ya yaudar kai ne ga abin da ya faru ga yawmil qiyama? Ma zakara Allah fi qawlihi, kamar inda Allah ka cewa yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqatu, ran kiyama za a taru munafiqai maza da mata suna cewa lilladina amanu, ga masu imani, inzuruna naqtabis min nurikum, ya masu imani ku saurara dan Allah mu sano hasken ku, wutan mu ta namu haske ya doke. Qilar ji'u wara'akum, masu imani a ku koma dai baya ku buɗe haske, faltamisu nura, can aka buɗe haske tun duniya. Suna juyawa fa daraba bainahum bisurin, sai Allah ya sa wani irin shamaki na katanga, lahu babun, shi yana da ciki wannan katanga din, ba dinuhu fihi rahama, a cikin sa wajen masu imani akwai rahama, Wa zahiruhu, bayanai, min qiblihi, ta wajensa, azabun, akwai azaba ga masu imani. Yunadunahum, su dora kiransu, alam nakum. In qamu, in sun tsaya ma, qamu kusala, suna tsaya da kasala, mutasaqilina laha, suna jin kasala da nauyin jiki ga yanta, mutabarrimina min fi'liha, suna masu jiwa ga aikanta ta. Wal kasalin la yakunu illa min faqad ragabatin min qulubihim. In ga kasala ga aiki, sai wanda kana aikin da baka da shawa gari ga zuciyarka. Kamar yanzu ka teba da economy jami'a, sai an ka baka Islam study, kana karatun da mi dan ka san ba kai ba kuɗi. Ya taba da economy inda za a ba accountant general, sai an ka ba Islam study, zai karatun da shawa? Ba shi ya zo ba, bai da shawa gare zuciya ta karkata gare ba. To saboda zuciyar munafikai ba ta ga sallar, ba ta ga ibada Allah, suna bauta ma Allah ba da kwaɗai ba da su shawa. Walaula annal qulubahum fariga min raghabati ila Allah, da zuciya suna kaba dai ta kakkabe kwaɗayinta zuwa ga Allah, wa ila inda suna kwaɗan abin da a wajen Allah, adamatuhum lil iman, da sun dawo ga imanin, lam yaslim minhum kasalun, da kasala bata faru gare su ba. Yura'una nasa, hayyu munafiqai suna gwada mutane aika su. Hadha alladhi intazarat alaihim sata'irihim, wannan shike tona asirin su. Wa hadha masdiru amalihim, kuma shine tushe ga ayyukan masu abin da munafikai, mara'atun nasu, gwada mutane ayyuka. Ya kasaduna ru'yatin nas, suna neman a gani ga mutane, wa ta'zimuhum, don a girma su, wa ihtiramuhum, da mutunta su. Wala yakhsuluna lillah, ba wa tsallaka ka aiki dan Allah. Wala hadha, don haka Allah ce la dhikruna Allah illa qalila, ba su tunawa da Allah, bi ma'ana ba su don Allah sai dan kadan. Imtila'ul qulubihim min riya, zuciya suna cike da riya. Fa inna dhikrillahi ta'ala, shi ko zikirin Allah ta'ala, mai tunawa da Allah, mulazimatihi, lizumtu da kullum Allah na tada shiya, la yakunu illa ma'a mu'min min al-mu'min, bai faruwa sai ga mai imani. Mumtali'ul qalbuhu bi hammatillah, wanda zuciya tana cike da son Allah, wa ta'zimihi, da girman Allah. Sai Allah ya ce ga ƙarin halaye masu imani.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana hanyar su munafiqai dan huska biyu na ko ina shi ya waye tunane ne a yi da shiya. Wa munafikin siyasa ma ya taɓe, bale munafikin Allah. Munafikin siyasa sai ya raba kawa dan antifati. In aka gama siyasa duk ƙarewa aka gwada mai cewa ga bidiyo ɗinka da ka tara ɗin da wani, ga ran da kuke mutum da kai da wani, mun ko ga abin da ka faɗa musu. Sai tsaye da taimakon da ya basuwa da komi da ya yi da yawon kamfe da kuwa, an gane ba gaskiya haka ba. To wanga munafikin cin tonawa, bale munafikin imani. Kuma gane munafiki ba ƙaramin ɗan ta'adana ba. Gidan manzon Allah, makarantar manzon Allah, munafikai ka tunanin sa ya za su rugusa ta. Da haka ba inda munafiki bai ganin yana dama, kuma ba zai shigowa da sunan wai munafici na haka ba. Shi ga hankali ne, shi shina ganin gyara na haka son ayi. In ma ba a yi gyara ba to goma abin hiwaci. Kuma yadda yake son a yi ba gyara na ba, ɓannata. Allah ce muzabzabina bai na zalika, munafiki dan huska bina ya raba kafa bai nan bai nan. La ilaha ula, bai tare da waɗanga masu imani, wala ilaha ula, bai da ɗancan da masu kahirai. Allah ya ce wa manzilillahu, kowa Allah ya batar ya sami baɗar duniya a yi da shi ko ina, walan tajid lahu sabila, ba ka samu iya shirye da shi. Yau haka ko duniya duk da hauka za ka yi tsayin ka wuri guda ka huta, a san dai wani da gaske ka hauka ta yi. Ya yi ka muna duniya dan huska biyu, a ce wani can ya ce, a ce wani nan ya ce, ai babu da taku. Musabsabina bayna zalika, yana huska bi tsakanin haka, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i.
Ai mutaraddidina yana mai kai ka dawo bainal fariqil mu'minin, tsakanin ɓangaren masu imani, wa fariqil kafirin, da ɓangaren kafirai. Fala min al mu'minin, shi dai ba cikin masu imani zahiran bayyane wa baɗin ɓoye, wala min al kafirin, bai tare kafirai zahiran wa baɗin bayyane ɓoye. A'adu baɗinahum lil kafirin, ya ba da ciki ne ga kafirai, wa zahiruhum lil mu'minin, ya bayana bayyane ne ga masu imani. Wa hadha a'zamu dalal, wannan ku ya yi kowace bata zama babba. Wali hadha qala, don haka sai Allah ce munafikin Allah, wa man yudlillahu, kowa kaga Allah ya batar ya azame dakon munafuci, walan tajid lahu sabila, baka samu mai hanyar shirda shiya, lan tajid tariqan li hidayatihi, baka samun shari'a ga hanya shirya da shiya, wala wasilatan li tarkil gawaihi kuma gawayatihi, kuma baka samu mai iya raba shi da wannan yaudara ta da doka haukatai, sai ya ga shi ko ina daidai na. In ya zo inda ko wasu wani in ya iya munafuci zai sun koya kai ne kamar an kashe kasa shi dungule yana magana ta cikin zuciya. Kaga mai imani ya iya nusu-nusu gaba, ya iya kashe idanu, ya iya sun koya kai ne, ya iya tahiya kamar na Allah. Billahi lazi gubu da zai watsawa tana wace gari. Allah ta'ala ya samu gane. Kuma sai ya yi bana ce mi an gari wani ya ƙara rigima wurin ce lahiya shi ya gama ta. To abin da ka damu mu yau, mu da ka muka ba munafikai dama yau, shugabanci gaba ɗai na munafikai na. Kar ka ɗauki shugabanci na 'yan siyasa har da kuna na addini, in baka iya munafici ba ka samun girma. In dai gaskiya ce to wallahi kun san wani matsala gare ba matsala gare ba, gaskiya hika bi ba a kulla kulla, ba a ruha ruha, ba a mago mago. Amma abin da aka so gaban mutum kana ya gwada min babban na ko ya kai, amma in an ga ce ka san wallahi halin wani bai san gaskiya, kuma bai san gaskiya gaba ne ba kai hudin bai san gaskiya, amma nan gehe kana ya ɓaci ne. To ina amfani wannan soyayya tare da shi ka goya mai babu ganin da shi, amma in ka koma gehe ka ɓatai shi ko wanga da ka goya mai baya shi kaɗa ya cikin halaka shi an nashi wanda ka faɗa mai gaskiya to shi ya tsone mai ido. Da Allah ku samu wani, ni ban san harka da wani saboda wala bai da da'a. Kuma an ka sai ya haɗu sagon ya tai, kuma ba sagon ya ta ba ya san gaskiya. To yau siyasa, masu mulkin siyasa da munafikai suka yi, in ba ka munafiki ba ka samun gida. Masu mulkin addini da sai ƴan munafikai suka yi, in ba ka munafiki ba ka samun gida. Masu mulkin rauna sarakuna da munafikai suka yi, in ba ka munafiki ba ka samun gida. A ina muke yau? Gada ba ilimi ga sarakunan da ba, amma in ka zo mai da tsegumi sai ci haka abu ya ce ko to babu komi, sai shi kale ka. Sai to in an jima da Allah ina buɗarka, sanda ya ce yana buɗarka sai ce aika bai wani yana buɗatai, sai ka taho ka zauna, sai ce wani ɗazun shi mina na kace wani ya ce to haɗi.
Da baka ci ni ba ranka ne wala. Ya riƙe wala ranka ne baka ci ne ba.
Ba wata da wata ba ilimi, amma akwai hikima. Amma yanzu wai mutum da ko kai ka rasa cewa ka manta da kalmar ƙarya, wai da mutum ya zo ya ce ma wane ya ce ma kaza ɗai ka hau ba kuna ta kuna ɓaci da ba. Na farko mi kai na ɓaci da aka ɓacin ka, ka yi ko ba kai ba? In ka yi to ka ci ɓaci, ka gyara mana abu ɓacin ka. In ba kai ba a zalunce ka, Allah zai san ma. Na uku, ni Allah ce mana in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kuma wannan kalmar fasiki ko limamin garin ku tana bisa gare kowa fasiki na sai wanda gaskiya ta tattar da shi daga fasikai. Duk wanda ya zo da magana ka adibi ne a ce kamar irin mallan wane shi ya halaka ku. Mallami ne a makaraci na ƙarya ya shiga riga ƙarya ya banga. Akwai ɗan nan fara kamar malamai Tijjani wani iri na ba malami na ba. Kai duk duniya ta wai dan fara kamar Tijjani da Inyas, ka san ɗan fara kamar su ba malamai na ba. To ko malam ɗahar suna na iya ƙarya, ba magana kamar mallan wani ƙarya.
Magana ƙarya sai an bincika an gano ba ƙarya ba ta. Wala magana to ilimin liman wani, to ka san dai malam bai ma ƙarya, to mallam bai ƙarya, annabi na mu annabi ɗaya mun ga sai Allah ya ce bai ƙarya. Kai ko banka bai ciki, mallamin ka bai ciki. Don haka wannan yana daga cikin abin da taimaka ma 'yan sulusu da 'yan shushushu da 'yan munafukan nan suna samu suna baje ƙaryarsu, saboda an ce wai wani bai ƙarya, sai ya dai mu ƙarya ta te kuma ku ta wahala. To mallan ya ce in ko shi kuma ƙarya in jiya bai yin ƙarya, ya yi ƙarya in yi in ƙarya ta ba magana. Wannan kalmar in ja'akum fasiqun bi naba'in, wallahi ta hau kowa, ba wanda ba fasiki ba sai wanda ya zo da bayani aka bincika bayanin nan ba ƙarya na ba, to shi ba fasiki ba ne. Amma ko zo da labari yanzu matsayin fasiki ne. Sannan akwai wanda a magana ta faru amma shi ba yana faɗan tana ba da huskar gyara, yana faɗa tana don ɗaya ɓata bi zama. An faɗi ba ne alarama Haruna ya ce maɗa su kaza, alarama kai ba zai da zo ka ce maka ba ka ji ka yanzu me ya kasa zuga hibata ni da ni da alarama. To wannan ko da alarama ya faɗi, watan be ka to ka faɗa mu abin da alarama ya faɗi ga wani, ka to ka faɗa mai ka ce wani ya alarama ya ce man kaza, ba baban kana ba. In ya faɗa in alheri na tana kai ne Allah ya san haɗi, in sharri na kuma tana kai ne Allah ya san haɗi. Allah ta'ala ya sa mu gane. To wallahi duniyar haka muke yau, munafikai suna cin kalansu babu baka, kuma mu da kanmu muna muka buɗa masa kafa, sai shi ma munafici ne ba makada kai shunga ƙyale shi, wai masoyinka na, ai masoyinka shi ka ji ana bacin ka to shi faɗa maka ƙarya yake, maƙiyanka ɗaya ka faɗa maka abin bacin ka, masoyinka in ya ji ana bacin ka dan bi aka da shi ya ai ana bacin uba ne bai tuwa shi faɗi don nan zai kwalla rigatai. To ka ji wanda ka so gaske. Amma duk wanda ana bacin ka wai ya ɗauko magana ya kawo, ba masoyinka na ba, bata ma da ya kasan shi. In masoyinka na nan wurin nan ka kashe wanda ya ɓace ka mari a yi dambe, ka ji an ce ga su can da 'yan sanda ana rigima ce lahiya, a ce saboda an ɓaci wani yan marai. To ka ji soyayya. Amma ko ana ɓacin ka sai an ga ɓacin kai ta su faɗa maka, in kana baɗan maƙiyan Allah ko maƙiyanka ga nan, don sanda ba faɗi ba ranka ya ɓaci ba, da an ka faɗa ma fa ranka ya ɓaci. Duk abin da baka sani ba suna ne babu, kuma duk wanda ba ɓata ba babu banza na. Allah ya sa mu gane. Li'annal ighlaqal babu bi rahama, don shi muna waɗanga an kulle musu ƙofar rahama Allah. Wasara badalahu, sabanin ta ya same su kullu niqimatin, dukkan masiba. Wa hadhihi al-awsaf al-madhmuma, waɗannan siffa na zargi da tadullu tana gwada mana biyatiha ala anna al-munafiqi anna al-mu'mini, cewa masu imani mutasafuna bididdiha, su sun subantu da kishiyar wagga. Suka masu imani ba haka suke ba. Min sidiki, ga gaskiya, wal ikhlasi, da tsallake aiki ruwan Allah, zahiran wa batinan, bayna ɓoye, wa annahum la yajhalu ma indahum, ba su jahilci abin da a wajen su, sun san Allah komai suka yana kallon su. Wa nishadin min salatihim, suna da nishadi cikin sallar su, wa ibadar ibadar su, wa kasaratu zikirin, da tunawa da Allah koyaushe, lillahi ga ta'ala, ga Allah ta'ala. Wa annahum qad hadahum wallahu, kuma su Allah ya shirya da su, wa waqahum lis siratal mustaqim, ya yi musu gaman katar ga hanya ta da ciya. Li ya'rad al aqilu nafsahu ala hadaini amrayni, yanzu mai hankali ya gitta kai ne ya auna waɗanga hanyoyi guda biyu ci a tashi. Ga dai hanyar munafikan Allah 'yan wuta, ga hanyar masu imani masu riƙo Allah da gaske. Li yahtabira ayyuhuma aula bihi, ya jarraba kai ne ya gani shin hanyar gaskiya da imani a daidai ya riƙa ko hanyar munafikan Allah yanzu goce. Mallace wallahu musta'anu, Allah ka taimake mu. Allah ya ce
A tada sallah da minti 5 ya rage. A tada sallah minti 5 ya rage.
abin da kuɗi sawaba Allah ta Allah ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta muna, bukatun mu kana da manya Allah shi biya muna, haɗuwar mu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka.
Allah kai mana gudunmuwa da taimakonka zahirinmu da baɗininmu a wannan ƙasa. Allah ka taimake mu, ka kawo mana kwanciyar hankali da zama lahiya ga hanyoyinmu da gidajenmu da garuruwanmu da ko'ina. Allah ka kawo mana nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk masu sa mana hankali, Allah ka tasu nasu. Allah, wa'in sun ka hana mu zama lahiya, Allah ka hana su zama lahiya. Allah ka tsaya mana, ka isa mana a wannan ƙasa. Allah ka kawo mana shugabanni masu tausayin mu. Allah ka ba mu shugabanni masu tausayin mu na ba. Allah ka san waɗanda suka dace da tausaya mana, Allah ka kawo mana suwa. Allah, duk wanda zai tausaya mana ƙasa ga Allah ka kawo mana shiya. Allah ka kwaci bayanka ga hannun waɗanda marasa imani. Allah ka kwaci bayanka ga hannun waɗanda marasa tausayi. Allah ka kwaci bayanka ga hannun waɗanda mayaudara, macuta, azzalumai, marasa imani, marasa tausayi. Allah, muna kuka gare ka, mun san muna da laifuka gare mu. Allah, ba don halin mu ba, Allah ka tausaya mana. Allah, waɗanda marasa imani, marasa tausayi, Allah ka ƙwace mu gare su. Allah, ta kowace huska Allah za ka kawo mana gudunmuwa ƙasar gata, ka kwaɓe ta ga hannun waɗanda munafukan Allah. Allah ka ashe ta. Allah, 'yan siyasa sun kasa, Allah ba su iyawa. Allah gajeyyuna, Allah da kwallaina, Allah dambalaluna, Allah azzalumaina, Allah mai da rana. Allah ka rusa duk 'yan siyasar Najeriya, ka kawo mana nagari. Allah ka tarwatsa siyasar Najeriya, Allah ka kawo mana waɗanda za su zama mana alheri. Allah ko juyin mulki, Allah ko canjin canja hali, Allah ko revolution, Allah za ka kawo ƙasa ta gyaru, Allah ka kawo shi. Duk abin da zai gyara ƙasa ga azamu da imani da kwanciyar hankali zama lahiya, Allah ka kawo shi. Wagga ta yada aka yi da baibai da ciki, Allah ka yaye mana ita. Allah ka kawo mana gyara da gare ka. Allah kai ka san hanyar da ka gyara mana ƙasa ga Allah ka kawo mana ita. Allah ka kawo mana sauyi na alheri da mafita na alheri. Allah ka kashe mu cikin wannan wahala da muke ciki da yunwa da muke ciki da gangan. Allah ka isa muna kusa mu cikin yunwa. Allah ko wahal da mu, Allah ka wahal da shi. Allah ko mace mu, Allah ka mace shi. Allah ko hana mu kwance hankali zama lahiya gidajen mu, Allah kana ya zama lahiya. Allah ko sa mu cikin talauci, Allah ka sa shi kangin duniya da lahira. Allah ko hana mu kwance hankali gidajen mu, yunwa wata na isan mu gidajen mu. Allah ka hana mai kwance hankali cikin kabarinsa, kwana mai kace kiyama. Allah, abin da ya samu Allah haka sami albarka. Dukiya ce da 'ya'ya ne, Allah ka ɗebe musu albarka. Allah ka rubuta abin da ya samu, Allah ka tarwatsa gidajensu yadda suka bar mu cikin kangi ne yunwa da gangan, Allah ka tarwatsa su. Allah duk bala'in da ka tanada ga Fir'auna da Famana, Allah ka kai mu waɗanda bayan Allah ta. Allah haka bisa da daɗi don ka girman ka. Allah ka cece mu ka agaje mu don girman ka. Allah ka kawo mana gudunmuwa da gare ka ya rabbal alamina. Yan umma da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Akwai Jamilu na nan kwanci gida asibiti ya samu haɗari a kawace, Allah ya ba shi lahiya. Da Malam Bello da sauran bayan Allah da su Malam Salihu da Malam Abdullahi da su baban Waziri da bayan Allah daban-daban da gidaje da asibiti, Allah ka yaye musu. Allah ya zama kafara. Allah ka sauƙa mana, ka mana kwanciyar hankali. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.